Makonni bayan wata mummunar ambaliyar ruwa da ta mamaye birnin Maiduguri na jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, kwatsam sai ga waɗansu bayanai na fitowa fili dangane da alkhairan da ita wannan ambaliyar ake ganin ta kawo wa al'ummar jihar. Mai kallo da saurare, tabbas na san za ka yi mamakin jin cewar ambaliya irin ta Maiduguri da ta girgiza duniya a kira ta da alkhairi ga al'umma. To ai kuwa wannan babban abin mamaki ne wai na kwance ya faɗi. Kamar dai yadda aka san jihar Borno da ilimi da kuma sihirce-sihirce, to bayan aukuwar wannan ambaliyar an yi hasashen cewa akwai wasu sihirce-sihirce da dama da ruwan ya tone, wanda a ƙarshe mutane da dama suka samu lafiya, kamar yadda wani malamin ya bayyana hakan ga manema labarai.
Sihirce-sihirce da aka binne a kaburbura, makabarta, wanda a sanadiyar ambaliyan nan ruwa ya shiga ya tona wa'annan sihirce-sihirce. Sihirin da ya lalace, Allah kaɗai ya san yawansu. Don hakika shaidanu sun yi koke-koke. Kuma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa, tun zamanin da Gwamna Goni yake gwamna ya haukace, kuma sihiri aka yi masa. Tun daga 79 zuwa yau shekara nawa? 89, 99, 2009, 2019, 2024, shekara 43 mahaukaci ne, kuma sihiri aka yi. Amma da wannan ambaliyar ya zo, ambaliyar ya bi kan sihiri da aka yi masa, wallahi sai ya warke, ya koma cikakken mutum kamar bai taɓa yin hauka ba. To kun ga wani lokacin Allah zai jarrabi bayinsa da wata masifa, wasu zai musu ba daɗi, wasu kuma zai zame musu alheri. Kuma an kaga mutanen da suka samu lafiya, wa'anda aka yi musu sihiri da wa'anda ba a sani ba, yadda sihirin ya lalace, wallahi za ku yi mamaki. Shi yasa muke cewa duk lokacin da Allah ya yi abu, to abin nan alheri ne. Mun san jarrabawa ce ba daɗi, kuma ba ma fatan irin wannan masifa ta sake maimaituwa. Allah ya mayar mana da hasara da muka yi. Wayanda suka zo da taimako, musamman ma gwamnatin jihar Borno da sauran gwamnatoci.
To ai kuwa tabbas za a iya kiran wannan ambaliya da gobarar titi, domin kuwa idan har waɗannan bayanai sun inganta, to al'ummar Maiduguri sai dai a yi muku sambarka, domin kuwa wasunku da dama sun rabu da rigar ƙaya. Ai dama duk abin da Allah ya gyara ne, kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon cinye duk wata jarabawa da zai ɗora mana a rayuwa. Masu kallo da sauraron mu, da fatan za ku danna muna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.